Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin ku na Gare Ku Matasa. Shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga nan tashar mu ta New Africa TV Hausa, wanda ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman na saba jagoranta. Yau ma dai kamar kullum, kamar kowane mako, shirin ya zo muku da batu mai mahimmanci wanda za mu tattauna akan wato ainihin illoli da kuma matsaloli da zaman banza da kuma rashin neman ilimi yake kawo wa matasa. Sai dai kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za ku iya samun mu ta kafofin sadarwa kamar haka, wato kamar Facebook da kuma wato ainihin Instagram da kuma YouTube, inda za ku iya kallon mu. Ku rubuta adireshinmu na New Africa TV Hausa kawai domin samun shirye-shiryenmu na yau da kullum da muke gabatar muku. Haka kuma za ku iya samun mu a cikin wannan shiri mai albarka ta kan lambar waya kamar haka, kai tsaye daga ko'ina kuke a faɗin duniya. Ga lambar wayar tamu da za ku iya samun mu a kai: 00249183434688. Sai mun ji daga gare ku. A Malam Zangina Kantsi daga jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Barka ka dai masu kallon mu da masu sauraron mu.
Masha Allah. Sai kuma mai shari'a Umar Mu'azu, in ban manta ba.
Barka da.
Mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Gode.
Masha Allah. To, shi ma dai Malam Umar daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
Insha Allah.
To, kun ji taken shirin namu na yau dai. Za mu tattauna ne akan matsaloli da kuma illoli da zaman banza da kuma rashin neman ilimi yake kawowa ga rayuwar matashi. Zan fara da Comrade Zangina. A matsayinka na tsohon shugaban ɗalibai a wannan ƙasa ta Sudan mai albarka a makarantar Guiding City, ka yi gwagwarmaya da 'yan uwa ɗalibai, musamman matasa maza da mata. A gashi kuma yau ka shigo cikin wannan shiri namu na Gare Ku Matasa mai albarka, inda za mu tattauna akan matsaloli da kuma illoli da wato ainihin suke kutso kai cikin rayuwar matashi wanda yake zaman banza ko kuma wanda baya neman ilimi. Waɗanne abubuwa ne kake ganin suna haifar da irin wannan matsala ta zaman banza ko rashin neman ilimi ga 'yan uwa matasa?
To, alhamdulillahi. Farko dai kowa ya sani matasa su ake kira jigo da ƙashin baya na kowace al'umma.
Wato ƙarfin al'umma kenan.
Ƙarfin al'umma. Kowace al'umma da take so ta ci gaba, dole sai tana da matasa waɗanda suka jajirce kuma suka san abin da suke a rayuwa. So kamar yadda ka faɗa cewa yanayi na rayuwa yanzu shi ya kai mu ga cewa za ka ga matasa, ko da mutum na da ikon da zai nema ilimi, ko da ka yana da sha'awa da shauƙi da zai nema ilimi, sai ga ba shi da iko da zai nema ilimi, saboda rayuwar gaba ɗaya ta canja, ko da yaushe kullum buƙata take nema ga hannun mutane.
Na'am. Wato a ɓangaren ilimi dai kana ganin cewa akwai matsala ta ƙarancin abin hannu wanda za a iya ɗaukar nauyin wannan karatu da shi.
Yawwa, aiwa, Ƙwarai da gaske.
To kana ganin garjejen matashi ƙato, kana ganin ko da dako in ya shiga kasuwa yayi ba zai samu abin da zai ɗau nauyin kansa ba?
To ai kuma kamar yadda na faɗa ne shimfiɗar da nai, rayuwa kullum tana nema buƙatuwa take ga mutane. To matashi, ni a tunani irin nawa ma yanzu, matashi abin da ya kamata ya fara duba da shi shine ya fara neman abin da zai yi, ya kama kanshi, sannan kuma ya nema ilimi. Saboda in har bai tashi ya nema abin da zai yi ba, zai iya yiwuwa za ka ga matashi ya gama karatu, me ya karanta? Ya karanci abin da ya karanta, amma menene, in har bai tashi ya nema wannan abin da ya karanta ya amfani da shi ya samu ma kanshi wani abu ba, ya koma ya zauna, zai zama bara gurbi ne a cikin al'umma.
A cikin al'umma. Maimakon ya zama jigo kenan.
Maimakon ya zama jigo, saboda yanayin ba shi da abin da zai yi, sai ya zama kamar tawaya ce ga wannan al'umma.
Wato akwai wani abu da masu iya magana kan ce, a duk lokacin da aka rasa tunani a cikin gurbin ƙwaƙwalwa mai kyau, to aka rasa tunani mai kyau, to tunani mara kyau kan zo ya maye gurbinsa a daidai wannan lokaci. Kana ganin matashin da ba shi da sana'ar yi, yana zaune a cikin anguwa, irin zaman nan da ake kira zaman kashe wando ko zaman sa ido da dai sauran sunaye da aka sanya wa irin wannan zama, Irin wannan tunani kan iya zuwa ya shiga ƙwaƙwalwarsa, ko ya abin yake?
Ai shi ne zai fara zuwa mai, saboda menene zai fara zuwa mai? Matashi ne, yana gani zai yiwu abokina yana riƙe waya iri kaza, abokina ya sa tufafi iri kaza, abokina ya hau mota iri kaza, ya sai mashin. Sannan bayan wannan, abokina kai irin abincin da abokina ma yake ci, ni watakila ban samun irin shi. To in ya zauna haka ba shi da abin yi, wannan irin tunanin zai fara shiga cikin kwakwalwar shi. Ko dai ya fara tunanin ya za a yi ya ɗauki na wani, in wani ya ajiye ya samu ya ɗauka, ko kuma ya dinga tunanin ya zai rabke wani ya kwata ma.
Na'am, wato zaman banza ga matashi kan iya jawo masa ya fada cikin yanayi na sata, ko kuma ma yanayi na fashi, ya doke mutum ya abun nan da sauransu.
Kwarai da gaske. Ai dalilin da ya sa ma ni na ganin Malam Bahaushe ya kira zaman kenan zaman kashe wando. To kaga zama kawai yake ya kashe wandon shi. Shi kuma ba shi da kuɗin da zai nemo wani sabon wando da zai ɗaura.
To kaga an kashe tsoho ba kuɗin sabo kuma.
To.
Matsala ta kunno kai kenan.
Kwarai kuwa.
To bari mu koma wajen mai shari'a. Mai shari'a Umar Mu'azu, ka ji irin yadda Comrade ya kwararo mana, inda ya nuna mana cewa shi zaman banza ga matashi kan iya jefa shi har cikin yanayi na sata da gurɓataccen tunani wanda zai iya kai shi ga aikata wani abu wanda zai iya zaman masa da na sani. A ɓangaren karatu, idan muka ce matasa yanzu lokaci ne da shi ɗawainiya ta karatu take buƙatar wani abu na hannu wanda za a ɗauki wannan ɗawainiya da shi. Kana ganin cewa yana da kyau ko a'a ya kamata matasa har yanzu su ci gaba da zaunawa a ƙarƙashin iyaye? A matsayina na matashi in ce komai sai babana ya muni shi, ko ya kake gani?
Na'am. Da farko ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mai ba wa kowa komai, baya buƙatar komai a wurin kowa, kowa ke da buƙatar komai a gare shi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammadu, babban masoyin Allah, babban bawan Allah, ba yi ba ba za a yi ba. Dangane da wannan maudu'i na karatun matasa, ko me yake kawo sanadiyar taɓarɓarewar rayuwar matasa a wannan lokaci, shi ilimi abu ne mai matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam, matashi, yaro, babba da sauransu. So a wannan lokacin gaskiya matasa suna buƙatar taimako, ko in ce gudumawa, daga wurare daban-daban.
Kamar?
Musamman iyaye, su ya kamata su fara tsayawa kan 'ya'yansu, su taimaka musu da abin da za su yi karatun da shi na kuɗi, kayan karatun da sauransu da shawarwari. Sannan ko me za mu yi, sai mu dinga duba kuma menene addinin, wani addini muke tafiya kan shi. Muna tafiya kan addinin Musulunci ne. Wani irin tsarin musulunci, wani irin tsari Musulunci ya tsara mana mu dinga tafiya kai kan shi kansa karatun, ga kuma yadda za mu tafiyar da rayuwar mu ta Yau da kullum.
yau da kullum.
So har kullum mutum a matsayin shi na musulmi ya kamata ya dinga duba me Musuluncin ya ce yi, sannan me Musuluncin ya ce kar ya yi. So ina ganin mutum ya samu wannan tarbiyyar tun daga gida, kuma yana mu'amala da abokanai da suka san me ya kamata, abu kaza shi za ka yi, abu kaza ba shi za ka yi ba, idan kai abu kaza ga sakamakon da za ka samu, idan kai abu kaza kuma shi ma ga sakamakon da za ka samu.
To mai shari'a, a cikin bayananka ka taɓo cewa ya kamata iyaye su dinga taimakawa matasa, musamman a ɓangaren ilimi. Sau da yawa za ka ga idan muka duba za mu iya samun cewa iyaye kan yi iya bakin ƙoƙari a lokacin da yaransu suke mataki na farko, wato matakin firamare, da kuma mataki na biyu, mataki na ƙaramar sakandare, har zuwa mataki na babbar sakandare. To amma abun mamakin shine lokacin da matashi ya fara zama matashi, lokacin da ya kammala wannan makaranta ta sakandare kenan, ƙarfi ya fara zuwa masa, ya fara san ciwon kansa. A wannan lokaci yana da ƙarfin da zai iya nema ya taimaka wa iyayensa. Lokacin da lokaci ne na shiga makarantar gaba da sakandare, wato jami'o'i ko kuma kwaleji-kwaleji, kana ganin har a irin wannan mataki dole matashi sai dai ya zauna iyaye su taimaka masa, ko kuwa ya kamata shi ma ya wata hoɓɓasa a matsayinsa na matashi?
Eh to, ya danganta. Kamar yadda na ce maka, ya danganta saboda kowa da irin yanayin da ya tashi a rayuwarsa. Idan muka la'akari ga iyayen da suka tashi, sun taso ne mutane ne masu neman na kansu. So saboda yanayin canjin rayuwa Za ka samu idan Allah ya wadata wa iyayenka ko mahaifanka, za ga su duk wani abu da ya kamata kake bukatan shi a matsayinka na ɗansu, na daga ilimi, duk wani abu na rayuwa, za su yi ƙoƙari su ga sun wafarar maka da shi. So a lokacin da ya zama kuma cewa iyayenka masu ƙananan ƙarfi ne, so ya kamata a ce kai kana da wannan zuciyar da za ka nemi naka na kanka. So neman na kan shi kanshi yana buƙatan nuni da su iyayen nasu maka. Sun ga daga lokacin da ka taso kaga iyayenka kana duk abin da ka buƙata a gidanku kana samu, na kuɗi, na kayan karatu da sauransu, to zaka ga wannan gaskiya ya saki, saboda yana ganin iyayen shi za su mashi komai.
Wato nan ba zai tashi
Yauwa, wannan ba zai tsaya ya huɓɓasa ya nemi nashi na kanshi ba. Amma daga lokacin da kaga cewa iyayenka nan fa ba su da ƙarfi, ƙarfin su ya ja, kuma ga ƙannanka suna buƙatan ka taimaka musu, sannan su kansu iyayen suna buƙatan taimako, to daga nan dai ya kamata a ce mutum ya yi wannan tunanin, ya yi karatun ta nutsu don ya taimaki kanshi, ya taimaki iyayen shi, ya taimaki kuma dukkan al'umma da suke zagaye da shi.
Na'am. Wato a wasu lokutan zaka ga wasu matasan kan yi ƙoƙarin yin hoɓɓasa domin neman na kai. To amma kasancewar suna tare da wasu abokanai waɗanda ƙila wannan abokanan suna da wato ainihin wasu harkoki da suke yi, ko kuma a'a, wannan aboki ne, wannan aboki ne, sai dai wannan ya fito daga gidan da ake iya biya masa dukkanin bukatunsa, wannan kuma ya fito daga gidan da ake biya masa wasu daga cikin bukatu, wasu kuma sai dai a yi haƙuri saboda yanayi na rayuwa. Wani lokaci zaka ga shi wannan da ya fito daga gidan da ba a iya biyan bukatunsa baki ɗaya, yana burin ya ga shi ya zama daidai da wannan. Wani irin jan hankali ko jan kunne za ka yi ga irin waɗannan matasa masu son su yi rayuwa irin ta abokanansu, ko da kuwa abokanan nan nasu iyayensu Allah ya buɗa sun fi nasu falala?
A to, jikan liman, a taƙaice dai zan ce idan ka lura da hannunka haka, za ka ga yatsun nan naka dai ba Yawwa, ba daidai suke ba.
Wato 'yan yatsun hannu haka.
Za ka samu ɗaya ya fi ɗaya, ɗaya ya fi ɗaya. So asali wani abun gaskiya samu asali ne daga tarbiyyar da mutum ya samu daga gida. Idan mutum iyayen shi sun bashi tarbiyya mai kyau, ya san cewa Allah da ya tashi yin ku sai yi ku da bambanci. Allah sai yi ka mutum dogo siriri masala. Ba wai cin fuska ba ne masala. Yawwa.
Kasa an ce wai dogo siriri fa Yana da gaskiya alamu da kyau.
dogo siriri. Yawwa. To sai yau kuma malam zingina kansi, sai yau shi dan gajere kato haka nan. Kuma sai yau ne dai ga nan dai da ka gana. To ya kamata mutum ya dinga la'akari da irin wani abubuwa. Ita rayuwar duniya, Allah ya yi mai arziki, ya yi talaka, ya yi mai kuɗi, ya yi kuma wanda ba shi da kuɗi. Za ka samu kuɗin wani ya fi wani kuɗi. So haka zalika ko lafiya ko ilimi, kowa da irin yanayin yadda Allah ya bashi nashi.
yanayin ya Bashi.
To ya kamata mutum dan adam ya yi la'akari da wannan. Allah ba ya ba wancan kuɗi ba ne kai dan baya son ka ba, ko kuma Allah ya barka da talauci saboda wai wancan yana da kuɗi ya fi son shi ba. Kuma idan kai haƙuri, shi arzikin mutum ai aka ce kashi ne ta ko shi ake. In kai haƙuri za ka tako naka.
Wato shi ma nasa yana nan zuwa.
So kuma dole a farkon rayuwa dole dama za ka ɗan sha wahala. Wani kuma za ga rayuwar shi yadda Allah ya tsara mashi tun daga farkon rayuwar shi kawai cikin jin daɗi.
Har zuwa ƙarshe ba wani
Kuma har ya mutu, kuma ya je ma ya mutu ma shiga aljanna. Wani kuma zai tafi cikin wahala, in bai haƙuri ba haka zai wuce cikin wahala. So yana buƙatan gaskiya matasa muna buƙatan orientation, ko kuma in ce faɗakarwa daga wajen iyaye, sannan su kansu abokanan.
Faɗakarwa kenan,
Idan ban manta ba, daga cikin malaman da muke da su, Allah jikan wani malami daga cikin malamanmu na gida, yake cewa ko da makaranta za ka je, ka yi abokantaka da mutane kan su wuce guda uku, ko kuma abokananka ya zama cewa ba su wuce guda uku ba.
Amin.
Na farko, ka samu aboki da zai baka shawara kan harkar karatunka da kake yi.
Shi wannan karatun da aka
Shi wannan karatun da aka turo ka. Abu na biyu, ka samu wanda zai dinga maka faɗa kan duk abin da ka yi bai dace ba, ko abin da yake ganin shi ya kamata ka yi, kana yin wani abu da ba shi ya kamata ba, zai ɗora ka kan hanya. Sannan na uku, ka samu aboki da zai dinga nuni da kai lokacin da sallah, idan lokacin sallah ya yi, saboda mun sani cewa ita sallah in kana yin ta daidai yadda ya kamata, to gaskiya zai wahala ta barka ka dinga yin wasu abubuwan da ba su kamata ba, marasa kyau a rayuwa. So lura da irin wannan, idan mutum ya zama cewa aboki, sai sa Bahaushe yake cewa wai abokin ɓarawo ɓarawo ne.
To masha
In dai ka ga mutum Yawwa, halayyar aboki gaskiya tana tasiri ga aboki.
Wato halayyar aboki.
Saboda ba zai yi a ce abokinka mutumin kirki bane, a ce kai mutumin banza bane. Idan ya san me yake shi, bayan da zai abokantaka da kai. Idan ko ya zama mutumin kirki, ya kamata a ce kai ma ka zama mutumin kirki. Shi yasa ake cewa kana so ka tambayi abu ko ka tambayi mutum, to ka duba abokin shi.
Wato abokin mutum shine kamar wata sura tashi.
Shine kamar Madubi da za a kalli wancan mutumin a cikin shi.
Masha Allah. To jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kuna tare da gidan talabijin na New Africa TV Hausa, a inda muke tattaunawa a cikin wannan shiri namu na Gare Ku Matasa. Wato ainihin a yau muna tattaunawa ne akan matsaloli da kuma illoli da zaman banza da kuma rashin karatu yake jawo wa matasa. Wato za ku iya samun mu akan lambar waya kamar haka kai tsaye daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin ba da taku gudunmawar ko kuma wato ainihin tambaya ko kuma neman wani ƙarin bayani. Ga lambar wayar tamu kamar haka: 00249834434 688, ko kuma ku ɗauka daga jikin rubutu mai wucewa, sai mun ji daga gare ku. Na dawo kanka, Kwamar Zangina Kantsi. Ka ji yadda mai shari'a ya su kwana ya kuma wato ainihin yi mana bayanai na musamman. To amma dai kafin ina ganin mu shiga kai tsaye, za mu ɗan je hutun rabin lokaci na ɗan kaɗan mu dawo, kana in ya so sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Masu kallon mu, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Gare Ku Matasa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci, muna tattaunawa ne akan matsaloli da kuma illoli da suke addabar matasa a sanadiyar rashin neman ilimi da kuma zaman banza. A tare da mu kuma akwai wato Comrade Zangina Ya'u daga jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Haka kuma tare da mai shari'a Umar Mu'azzam daga Umar Mu'azu daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya. Za ku iya samun mu kai tsaye akan lambar waya kamar haka domin ba da shawara, gudunmawa ko kuma neman wani ƙarin bayani.
Da lambar wayar tamu kamar haka: 00249183434688, ko kuma ku ɗauka a jikin rubutu mai wucewa ta ƙasan akwatin talabijin ɗinku. Za dai ku iya samun mu daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin bayar da taku gudunmawar. Sai mun ji daga gare ku. A Malam Zangina Kansi, na dawo gare ka. Na taho kanka, sai kuma muka antaya ga baki ɗaya muka tafi hutun rabin lokaci. To yanzu na dawo gare ka. Matasa, kamar yadda kai mana shimfiɗa a baya, su ne ƙashin baya, ko mu ce ginshiƙi na al'umma, ko kuma ma gabaki ɗaya mu ce su ne madubi na al'umma, waɗanda idan aka kalle su aka ga yanayin rayuwarsu, za a iya cewa wannan al'umma ta kaza ko ta gari kaza ko ta ƙasa kaza tabbas suna da kyakkyawar gobe, sakamakon cewa matasansu suna da al'ada iri kaza da kuma wato ainihin ƙoƙarin yin ayyuka iri kaza da kuma ƙauracewa kaza. Mun kwararo akan matsaloli da suke addabar matasa na zaman banza da kuma rashin neman ilimi. Kana ganin gwamnati tana da wani wato ainihin kaso a cikin wannan matsaloli da suke damun matasa, ko ku a'a iya iyaye ne kawai da kuma su karan kansu matasa?
To, alhamdulillahi, gaskiya ne, ta kowane ɓangare ana da laifi. Kamar yadda ɗan uwa mai shari'a ya fara bayani ɗazu, ya taɓo wata gaba, yake magana cewa kan iyaye suna taimaka ma yaransu wanda ya taso gidansu akwai, zaka ga iyaye suna taimaka mai. Tabbas wannan yana faruwa. Sannan kuma ta wani ɓangare iyayen da suke taimaka ma yaransu su kansu suna tauye yaransu. Saboda me? A gidaje irin wannan da aka taso da wadata da komai, suna ganin yaronsu yana samun abin da duka komai za su iya ɗauke mai nauyin karatu. Sai ka ga yaron nan ko da ya tashi yana da wani tunani da zai fara wani kasuwanci, sai ka samu daga iyayen sai su kawo wani cewa ko wannan tunanin nashi zai ɗauke mai hankali daga karatu. Su yanzu karatun kawai suke so ya tsaye. So ba su sani ba, yau gare su, wata ran kuma ba su ba ne. To saboda haka su kansu iyaye ya kamata su duba wannan. Idan yaron ka na da wani abu, taimakon da ka bashi ɓangaren karatu, haka ka taimake, saboda da wannan sana'an ne zai samu zai gina rayuwar shi. Sannan ita kanta gwamnati ta ba da kaso mai mahimmanci wurin wannan abu. Saboda me? Idan ka duba ka gani yadda rayuwar take tafiya, kaso na matasa a cikin al'umma yana da matuƙar yawa. Amma kuma kaso na matasa shi ya zama koma baya ga cikin al'umma, saboda cewa ba su da abin yi. Yanzu nan idan mutum ya zo ya duba ya ga yanayin yadda ma samun aiki yake, saboda maganan gaskiya, duka tunani na matasa, yawancin matasa tunaninsu ya juya ne kawai, a'a, to ni wannan karatun ne, ka san har dubawa ake yi a ga ko mutum ya je neman aure sai a yi ƙarya da digiri ma, to ai yana da digiri, ana sa ran
wato nan gaba zai samu wani aiki a wani ofis.
Wani ofis. To shi kanshi sai ya samu kanshi wannan tunanin cewa a'a, ai yana jiran gwamnati za ta bashi aiki. Sannan ita kuma ko gwamnatin ta zo ba da tallafi, sai ga tallafin da za a bayar bai taka kara ya karya ba. To ita kanta gwamnati ya kamata ta duba ta gani menene matasa suke buƙata, saboda waɗannan matasa idan ba su ba gwamnatin.
To Malam Zangina Kantsi, sau da yawa zaka ga wani lokacin gwamnatoci na yin hoɓɓasa wajen taimakawa matasa da samar musu da sana'o'i. Misali, za ka iya samu gwamnati ta ɗebi matasa misali kamar guda 500, ta kai su domin a koya musu yadda ake yin takalma irin namu na gida, ko a'a, ta kai su domin a koya musu sana'a irin ta ɗinki ko sana'a ta walda ko wani abu makamancin haka. Bayan wani lokaci sai a yaye su, a yi taro, a kira 'yan jarida da sauransu, a raba musu kayayyaki. Idan walda suka koya, za a raba musu injinan walda da kuma ɗan wani abu wanda za su kama shago da kuma ɗan abun da za su fara. Idan saƙa ya koya ko ɗinki ko wani abu makamancin haka, za a yi masa irin wannan taimakon. Amma abun mamaki, sai ka tarar da cewa da yawa daga cikin matasan sun ɗauki waɗannan kayayyakin da gwamnati ta ba su sun siyar. Bayan wasu 'yan kwanaki sun cinye kuɗin, sun kuma komawa gidan jiya, angulu ta koma gidanta na tsamiya. To Me yasa matasa kan yi irin wannan abin a wasu lokutan? Shin raina sana'o'in suka yi sun musu kankanta, ko a'a suna tunanin cewa dole sai gwamnati ta ɗauke su ta sa su a cikin wasu ofisoshi?
Eh to, akwai yanayi na raina sana'o'in, sannan kuma akwai maganar da za ta koma ga zuwa can irin abokan banza da suke tare da su. Yanzu tunanin da mutum zai sa ma kanshi cewa shine, ni ɗin nan ka dube ni, ga sa'a na, ga abin da yake, ga shi da abin da yake, ni kuma kawai yanzu an zo an bani, ni ne zan zama bakalaiza ina facin tayan mota. So mutum sai ya dinga tunani shi din
Ga abokinsa da mota, shi kuma yana facin taya.
ga Shi zai dinga gyara ma abokin shi mota ko shi zai dinga menene, sai ya ɗauke shi wani tunanin. Wasu kuma suna samun ziga ne daga gurɓatattun abokanai.
To comrade, misali mu ɗauki sana'a ta facin tayar mota. Kana ganin idan matashi ya inganta wannan sana'ar, misali ya kawo wasu abubuwa na zamani wanda za su ƙawata ta, su wato ainihin gyara ta a idan mai gani, kana ganin ba zai dinga samun wani abu na shiga da fice ba, tunda dai kullum ana hawa motar nan kuma tayan nan ba za ta daina faci ba?
Gaskiya ne. To a idan ka duba ka gani, duk mutumin da yake da sana'ar facin mota, facin tayar mota, za ka ga cewa wannan sana'ar fa shi kanshi yana taimaka ma kanshi kuma ya taimaki wani shi har yan uwan shi, saboda rainawa ne da zai ga shi yaya za a ya zo ya tsaya kullum rana yana wannan. Sannan maganar inganta ko sana'ar kwasan kashi mutum yake, in har zai inganta ta, zai samu ɗaukaka kan wani abun, kuma Allah zai biya mai bukatun shi idan har ya tsarkake ta. To saboda haka ni ina ganin kawai tunani ne na matasa da yake shiga cikin kwakwalen matasa, gurɓatattun tunani na mutum yake ganin cewa ƙasƙanci ne a gare shi a ce ya zo yana irin wannan sana'o'in.
Na'am. Daga baya sai ya bar ta kila ya koma ya ci gaba da
Sai ya bar ta ya dawo cikin yan uwa ko waɗanda suka za shin nan, su kuma watakila da hasada da menene. Ka san alal misali yanzu zaka zo ka tara cikin anguwa, ofar da gwamnatin za ta turo a matasan da za a tura, idan ana da matasa kaman 10, sai ga ofar ta zo, saboda yanayin matasan da yawa, sai ga bai fi a ɗiba guda uku ba. To kaga an ɗiba guda uku Yawwa, eh, to ga guda bakwai a zaune.
Wato damar ɗaukar aiki.
So maimakon su waɗannan bakwan, waɗannan ukun da suka je suka koyo, kada su sa girman kai, tunda dama ce wancan Allah bai bashi, wancan Allah shi ya kaddara za a ɗauka a kai shi. Kuma tare muke da shi. To tunda ya koyo, ni me yasa ba zan durƙusar da kaina ba in zo in zama yaro a wurin shi, ni ma na koya har ne ƙarfi, ni ma in je wani wuri na buɗe nawa? To sai matashi ya dinga ganin girman kai, kai tare muke da shi, ni ba zan taya shi mu zo mu kama wannan aikin ba.
To ai tare muke da shi da
To duka ina ganin da matasa za su farga su cire irin waɗannan gurɓatattun tunanin. Saboda menene? So da yawa zaka ga malami da ya koyar da mutum a firamare, shi bai kai farfesa ba, amma a cikin ɗaliban da ya koyar wani ya kai farfesa. Ko ba haka ba ne?
Sosai.
To ita rayuwa haka take. Shi yasa idan matasa za su lura su cire wannan tunani da girman kai da kuma kallon ni wane ne ko niyya za a yi ne kaza, ina ganin matasa za su ci gaba kuma za a samu kyakkyawar zamantakewa tsakanin mutane.
Masha Allah. Mai shari'a, kaji yadda comrade ya kwararo mana. Yanzu matasa a cikin unguwanni, rayuwarsu da suke gudanarwa ba ita ce irin rayuwar da a da matasa ke gudanarwa ba.
Haka.
A da za ka tarar da cewa matasa a cikin unguwanni wato suna da wasu kamar masu faɗa aji. Kana kuma za ka same su suna haɗuwa domin tattaunawa akan matsala ta cikin wannan unguwar. Shin a yanzu ayyuka ne yi wa mutane yawa suka aje irin waɗannan abubuwan, ko a'a lalaci ne ya yawa aka aje irin waɗannan abubuwan, har ga shi an wayi gari matsalar ta hauhawa kuma ta girmama, ta kai ga cewa da yawa daga cikin matasa sun kauce wa hanya, wasu ma sun yi nisa yadda ba za su ji kira ba? Idan aka dawo da irin wancan abin da yake a da na cewa 'yan anguwa suna da wani kwamati na mutane waɗanda suke tattaunawa, wanda wannan kwamiti ya ƙunshi kwamitin manya na anguwa da kuma kwamiti na matasa domin tattaunawa akan matsalolin anguwa, kana ganin dawo da wancan al'amari irin na da, wato alewa irin ta da, idan aka ɗanɗana ta a yanzu, kana ganin za ta ba da wata ma'ana?
Eh to, a taƙaice abin da zan iya cewa dangane da shi wannan maganan, me ya samu asali game da su taɓarɓarewar rayuwar matasa Da yake da alaƙa da shi rashin tsari na zamantakewa na rayuwa. Zamani ya riga da ya canja gaskiya. Saboda halayyar da iyayenmu suke kayi da mu gaskiya ba kanta muke ba yanzu.
An canza kenan.
An canja. So amma har yanzu idan ka duba yanayin wasu wuraren suna nan suna tafiya kan irin wannan tsarin. Idan ka shiga karkara da muke da su ko ƙauyuka. Amma idan ka shiga gari za ka samu rayuwa ce ake yin ta, ana ganin kawai rayuwa ce ta wayewa, kowa damuwan shi yake, ba ruwan kowa da kowa.
Kamar rayuwa ta 'yanci kenan.
Ba ruwanka da maƙocinka, baka san yaya yake ba, lafiyansa ƙalau, me yake damunsa, me yake buƙata, ba ruwanka.
Shi a karan kansa kenan, balle kuma 'ya'yansa.
Yawwa, shi a karan kanshi bai damu da kai ba a matsayinka na maƙwabcinsa. Sannan kai a karan kanka na maƙwabcinsa, kai ma kana gaba ka damu da shi ba, saboda duk abin da kake buƙata a wurinsa kana ganin Allah ya hore maka. Arziki ne, kana da arziki, arziki yana da arziki. To amma zaman ƙauye, saboda addini ya ɗan yi tasiri kuma an taso zaman tun tuntuni haka ake tafiya.
Al'ada kenan ba a barta ba ta
Ba bar al'ada ba. So amma saboda yanayin zamani ya canja kuma mutane duk an koma gari an bar rayuwa irin ta ƙauye, ana ga wannan rashin wayewa ne. Sai wai kana bin ko kana so ka san meye wani maƙwabcinka yake ciki na hali, suna ganin cewa haka.
To mai shari'a, kana ganin cewa rayuwa ta gari, ko mu ce rayuwa ta birni, an canza ta ne ta koma kamar rayuwa irin ta mai jan kunne wanda bai damu da tunanin ya maƙocinsa ya tashi ba, yaya yaran maƙocinsa suke, shin suna zuwa makaranta ko ba sa zuwa?
Rayuwa ce,
Kana ganin cewa an ɗauko waccan rayuwa kenan an kwaikwaye ta an kawo ta cikin wato ainihin al'ummarmu?
Wannan ko tantama babu. Rayuwa ce muka ɗauko wata rayuwa ta daban, rayuwar da ba tamu ba. Rayuwa ce wadda ba iyayenmu ba ne suke kanta ba.
To wannan rayuwa da aka aro wadda ba ita ce asalin wadda ake kai ba, kana ganin ta ba da gudunmawa mai tsoka kenan wajen waɗancan matsaloli da suke addabar matasa?
Ƙwarai, ta ba da gudunmawa mai tsoka.
To mai shari'a, a yau Inda a ce za a koma ɗauko irin waccan rayuwa ta da, misali kamar yadda ka ba da misali, har yanzu a ƙauyuka ana ci gaba da kwatanta irin wannan rayuwa, inda za a je a kuma ɗauko ta a ci gaba da yin ta har a birane da kuma wato ainihin a wajen rayuwa ta al'ummomi, kana ganin za a samu sauƙin wannan al'amari?
Yawa sosai. Za a samu sauƙi sosai kuma za a samu ci gaba. Saboda idan muka duba iyayenmu lokacin da suka tashi do yanzu za ka samu daga cikin yanzu kai masalan Malam Zangina Kantsi, ainihin iyayenmu sun taso ƙauye ne. Saboda komawa gari, zaman tasiri, zaman gari ya riga da ya masa tasiri, sai ka ga mutum shi ma zaman garin ya masa tasiri. So ina ga da za mu koma irin wannan rayuwar, to da komai zai tafi daidai. Zai zama cewa kai kana gida kana ganin ɗan maƙocinka ba shi da kuɗi da zai iya biya masa kuɗin makaranta, bai zuwa makaranta, za ka iya ƙoƙari kamar yadda 'ya'yanka suke zuwa makaranta ka ɗauke shi ka kai shi makaranta. Idan yana buƙatar wani taimako, gidan shi ba abinci, za ka iya taimaka mashi. Sai sa asalin idan za mu tafi da tsarin rayuwarmu irin al'adarmu da kuma addininmu yadda ya tafiyar da shi, to wallahi da duk ba mu shiga wani halin da muke ciki yanzu ba.
To kana ji na, wato a yanzu irin rayuwa da take gudana a cikin al'ummomi, barin wancan al'ada da aka yi wadda take da kyau ta wato ainihin kallon matsaloli da kuma tattaunawa a kansu gami da ƙoƙarin kawo magance waɗannan matsaloli, ya sanya yanzu matasa wasu daga ciki sun tafi harkoki irin na sace-sace kamar yadda Malam Zangina Kantsi ya fara kawo mana, wasu kuma sun tafi harkoki irin na shaye-shaye da dai sauran abubuwa waɗanda ba su da daɗin ji ballantana gani.
Da kuma yadda za a magance su.
Kana ganin cewa idan aka dawo da wancan tsari, aka ci gaba da wato ainihin kallon waɗancan matasa, ana ɗebo su ana jan su a jiki, za a samu wani sauƙi a kai?
Sosai za a samu sauƙi.
To kafin mu ji wannan sauƙin, bari mu ji hutun rabin lokaci na biyu. Kana idan mun dawo sai mu ji wannan sauƙi da za a samu. Masu kallon mu, za mu kuma tafiya hutun rabin lokaci, wanda idan mun dawo kuma ba da jimawa ba za mu naɗe tabarmar shirin namu. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku domin jin ƙarshen wannan shiri namu. Sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa Sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri namu na Gare Ku Matasa. Sannan ku da jimirin ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha tamu mai albarka da farin jini ta New Africa TV Hausa. Kada dai ku manta, muna cikin shirin Gare Ku Matasa, inda muke tattaunawa kan matsaloli da suke addabar 'yan uwa matasa a sanadiyar rashin neman ilimi da kuma zaman banza. Kada kuma ku manta, za ku iya samun mu a kan adireshinmu na New Africa TV Hausa a Facebook, WhatsApp. Za kuma ku iya bin mu YouTube domin kallon shirye-shiryenmu na yau da kuma kullum. Za kuma ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri namu mai albarka domin tofa albarkacin bakinku, ba da shawara ko neman ƙarin bayani kai tsaye ta kan lambar waya kamar haka: 00249183434688, ko kuma ku ɗauka daga jikin akwatin talabijin ɗinku a rubutu mai wucewa. Sai mun ji daga gare ku. To, na dawo kanka, mai shari'a. A ɗazu muna ƙoƙarin wato ainihin kawo gyara, ko kuma mu ce kawo abin da zai kawo gyara cikin rayuwar matasa idan aka koma aka ci gaba da rayuwa irin ta da da ake yi, ta wato ainihin jin matsalolinka ka ji matsalolina, ko kuma mu ce jin matsalolin juna a cikin unguwanni da kuma wato ainihin gurabe na rayuwar al'umma. Daga cikin matasa har ta kai ga wasu wannan abubuwa sun musu tasiri na zaman banza ko kuma rashin neman ilimi, sun shiga hanya irin wadda ba mai ɓullewa ba. Wasu daga cikin hanyoyin su ne hanyoyi na shaye-shaye da kuma hanyoyi na sace-sace. Wasu ma sun girmi waɗannan hanyoyi, sun tafi har hanyoyi irin na fashi da makami. Su kuma matasan da Allah Ta'ala ya yi wa gyaɗar doguwa, suka samu suka yi karatu, suka kuma samu nutsuwa a tattare da su ba tare da sun bi waɗancan hanyoyi ba, wani lokaci sai kaga suna kyamatar waɗancan irin matasa maimakon su jawo su a jiki. Kana ganin kyamatar ita ce za ta sa waɗancan su sauka daga kan abin da suke kai, ko a jan su a jiki da kuma nuna musu cewa wannan abin da suke kai ba daidai ba ne ba, ga abin da ya kamata su yi shine zai ceto su daga wannan rayuwa da suka shiga ta halakar da kawunansu?
Haka ne. So ka san akan ce wai tun ran gini ran zane.
Haka.
So ainihi abin da ya jawo waɗannan matsaloli da farko su ne su iyaye suna da gudunmawa mai tsoka Abin da nake nufi da iyaye shine iyaye da suka haifi waɗannan yara da kuma iyaye da suke zaune tare da wannan iyayen yaran, in ma abokanan iyayen ko kuma ƙannen iyayen ko yayinsu.
Ko makwabta da sauransu.
Ko makwabta. Abin da zai zama maka abin takaici haka, zaka gani a unguwa akwai mutum mai arziki ko kuma mutum babba da ake ganin girmansa da kimarsa, yana da arzikin da zai iya taimakawa kowa a unguwar, abin da ya shafi karatu zuwa sana'a. Yaro ya taso ya gama makarantar shi ta sakandare, ya samu sakamako mai kyau na jarabawa, yana buƙatar ya ci gaba da karatu. Mahaifansa ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukan wannan nauyin. So abin takaici sai ga shi wannan mai kuɗin da ya cire wannan kuɗin ya taimaka wa wannan yaron, wanda ya bar yaron kawai ya ci gaba da tafiya a haka tun da dai ba ɗan shi ba ne ba. So wannan yana daga cikin abubuwa da ya sa yara ko matasa suka samu kansu cikin wayannan matsalolin. Sai ga to tunda babu wanda zai taimaka mashi, yanzu me ya kamata ya je yi? Daga ya ɗan ga wani abu ya ɗauka ɗan ƙarami, babu wanda ya masa magana, gobe sake ɗauka ya ga babu wani abu da ya faru, to daga nan ne zai fara ɗaukan abubuwa kuma har ya zai fara ɗaukan manyan abubuwa. Sannan mutum ne an gana da yana ƙoƙari da ƙwazo wajen yin wata sana'a, sannan ba shi da jarin da zai iya ɗaukan nauyin wannan sana'ar tashi. Masu kuɗin ba su iya taimakawa. Kai kama cire wannan maganan taimako, zakkar ita karan kanta ba sa cire ta yadda ya kamata.
Wato bayan gwamnati da kuma iyaye, su ma masu kuɗi kenan suna da nasu gudunmawar.
Iyaye. Suna da gudunmawa sosai, saboda zaka irin wannan ne zaka ga yaro ya taso ko kuma an zo ya ga barayi ko kuma ya je haɗa baki da wasu su zo su shiga gidan wannan mai kuɗin su balle ko su ɗauko wani abubuwa da wanda idan da a ce yana taimaka masu, to za su yi iya jajircewa kan wannan mutumin wajen kare shi da iyalan shi da kuma duke shi.
wajen kare shi.
Amma saboda ya yi banza kuma ya yi Allah wadai da rayuwarsu, su ma sai su rabu da shi, duk abin da ya same shi su ba ruwansu da shi. So wannan gaskiya na daga cikin dalili mai girma da ya sa matasa suka fada cikin wannan hidima ta shaye-shaye, sace-sace da sauransu. Sannan su kansu abokanansu kuma zaka ga kowa ya guje su. Kana shaye-shaye, ba za a kira ka ce a wani kaga shaye-shayen nan ba abu ba ne mai kyau ba. Na farko kana cutar da kanka, sannan daga ƙarshe rayuwarka in ka zo ko da mutuwa ka yi, ga irin abubuwan da suke faruwa. Sannan akwai rashin lafiya. Su kansu jikin ƙwayoyin nasu zaka ga sigarin nan suna rubuta cewa in kana shan sigari ba tana da matsala da sauransu.
Wato a jikin maɗaukin kayan shaye-shayen ana rubutawa.
A jikin maɗaukin kayan shaye-shayen Ana rubutawa.
Amma duk da haka sai mutum ya ɗauka ya ɗirka wa cikinsa.
Sai mutum ɗauka ya ɗirka a cikin shi kawai wannan.
Ya subhanallah. Na'am. To kaji yadda abin yake, comrade. Kana ganin a yanayi na yanzu da iyaye suke rayuwa tare da 'ya'yansu, rayuwa ce wadda take kamar sauri-sauri ko mu ce gudu-gudu. A da iyaye kan iya zaunawa da 'ya'ya tun daga kan uba, kasancewar ita uwa dama tana tare da 'ya'ya. Amma a da uba yakan ware ko da rana ɗaya ce a mako ko biyu ya zauna da 'ya'yansa tun suna yara ƙanana, ya yi musu wasu maganganu masu daɗi, ya kuma nuna musu wasu abubuwa waɗanda ya kamata su yi a matsayinsu na 'yan adam waɗanda suke son gobensu ta yi kyau. A yanzu an wayi gari iyaye sauri-sauri suke tsakaninsu da 'ya'yansu. Zaunawa su tattauna wani abu na ci gaba abu ne mai wahala tsakanin iyaye da 'ya'ya, tun daga kan masu hali har izuwa kan waɗanda ba su da hali. In kaga an zauna tsakanin iyaye da 'ya'ya, sai wata matsala ta kunno kai, ta ya za a magance ta? Amma yin rigakafi na wannan matsalar, a tattauna wani abu tsakanin iyaye da 'ya'ya domin magance wata matsala, abu ne mai wahala.
Kwarai da
Kana ganin in aka kuma komawa dai, tunda dai da ana yi kuma a daɗin ya haifar da kyakkyawan sakamako, a yanzu idan iyaye na yanzu suka kuma komawa irin waccan turbar ta da, kana ganin akwai wani ɗa mai ido da za a kuma haifarwa?
Kwarai da gaske, saboda masu iya magana sukan ce babu abun da za ka ba mutum a duniya irin da ya fi ka ba shi lokacinka. Wato kuma shi ne abin da muka rasa a wannan lokacin, kamar yadda kai shimfiɗa. Iyaye ko suna da shi ko ba su da shi, za ka ga da ƙyar suke samun lokaci, in ma sun yin kenan, da ƙyar suke samun lokaci su tattauna da 'ya'yansu. Kuma mu abun da muka sani shine idan ɗanka fa ya girma, ya zama matashi, cewa ma aka yi shine abokin shawaranka. To amma sai ka duba ka gani a irin wannan zamanin yanda muke tafiya, wani uban idan ya zo shi da ɗan shi, In ka ga magana ta haɗa shi da ɗan shi, to watakila dai in yana karatun ne, to watakila magana kuɗin makaranta ce ko wani abu da za a yi a makaranta.
Shi ma ɗan sauri sauri, to nawa ne?
Shi ma ɗan sauri sauri kawai. Wani ma ba zai ce a'a, to ka faɗa min kawai, ko kuma a'a, ya ma wakilta wani ne kawai yana gefe.
Ko kuma to ka samu mamanka ka gaya mata, ita kuma za ta baka.
Eh, ka yi mata magana kawai. Shikenan. So sai abin da ya zama iyaye mata su kuma sun fi kusa da 'ya'ya mata, saboda 'ya'ya matan sun fi zama tare da su a gida. Shi kuma ɗa namiji matashi sai kaga kamar an sake shaka, duk da su ma fa matan ba wai a bar su a baya ba, dan wannan maudu'in da muke matasa ne gaba ɗaya. Har da su matan, saboda har da su kansu sun zama gurɓatattu a cikin al'umma.
Su ma duk akwai matsaloli.
Duka kowane ɓangare akwai nashi. So sannan kuma iyaye sun ƙirƙira wata soyayya, soyayya da kuma ƙiyayya ce, kuma soyayya ana ambatanta ne a baki kawai, babu ita a zahiri.
Kamar ya take?
To yanzu alal misali, ni da kai makwabci ne, mai shari'a ma makwabcinmu ne. Yanzu ku ɗin nan da za ku ga ɗana yana ɓanna, ku zo ku mai gargaɗi, ku jawo hankalin shi.
A tsawatar
In ya kai har tsawatar mai kuka buge shi, ni sai in fito ina cewa ni mai ɗa, akan me za ku taɓa min ɗa, akan me? Wannan kuma ba soyayya ba ce. To ita ce soyayya da aka ƙirƙira kuma ta boge ce, ba soyayya ba ce. Saboda lokacin ne zaka ga mutum na kururuwa wai shi mai ɗa, alhali watakila ban ma sani ba cewa wata rana ɗan nawa a gidanka yake karyawa. Saboda ba ma za mu iya sani ba, wani in ya tashi kawai kai ko dubawa ba zai yi ba ya ga cewa wani ɗan nawa ya tashi ya je masallaci masalla. To ballanta ne kuma ya ma duba, a'a, shi kawai magana shi kawai tsakanin shi da uwa yaron. Bai san su waye abokanan shi ba, bai san da su waye yake yawo ba. Kawai shi dai dangantaka tsakanin shi da ɗan shi kawai dai kamar da ya san ɗan wannan ɗana ne, sai za a zo za a yi wani abu cikin anguwa, sai ya nemo ko yaron ya zama wani abu zakaran gwajin dafi, sai kuma ya dinga fitowa ya dinga cewa ai ɗana ne, amma watakila bai san cewa ma makwabcin shi ya taimaka wurin tarbiyyar ɗan nashi ba.
Wannan ɗana ne, ai ɗana yayi kaza. Samun To kana ganin waccan nesa nesa da ta kunno kai a yanzu cikin wannan zamani tsakanin iyaye da 'ya'ya, akwai tana taka wata muhimmiyar rawa ne wajen kawo matsalolin da matasa ke fuskanta, ko a'a dai tana dai ba da 'yar wata 'yar matsala ne karama?
Ai barazanar da take yi, ina ga ta fi komai ma barazana, saboda Saboda duk mutumin, duk wani mahaluki zaka gani, idan ya zo ya san wannan uban shi ne, kai ko ɗan shaye-shaye idan ya zo ya shaye-shaye yana gane wannan baban ne, kuma ko da tsawa ya mai zai gane.
Wato ta kai wutar daji. Wato kila ma ko da shaye-shayen yaro ya fara, ana jansa a jiki da wuri za a gane.
To ai da uban ya jawo shi jiki, zai ga wasu ɗabi'u na yaron nashi sun canja. Shaye-shaye ba abu ne da yake ɓoye kan shi, zai ga alamomi daga jikin wannan ɗan nashi, kai ɗabi'a shi ma ko yanayin yanda yake, zai ga watakila ko yawan baccin shi ya ƙaru, ko wasu ɓangarori na jikin shi kalarsa ya fara canjawa da dai sauransu, ka gane? To da iyaye za su koma ya zama na cikin wannan time ɗin nasu, su ƙirƙiri wani lokaci da za su dinga zama da 'ya'yansu. To ni da abin da ma muke fira da wani aboki na matashi ne yake ce mu, shi yake ce mu bai taɓa zama ma wai tare, shi tun da ya wayo bai taɓa zama tare ya ci abinci tare da babansu ba. Sai nake tunani, to wannan ya yake? Kuma ka duba za ka gani wasu fa iyayen da 'ya'yan ma takun saƙa ake. Idan ya shigo kawai zai ga 'yan kai boss fa ya zo. Shi kuma baban alfaharin shi kenan, ya zo kowa ya watse.
Ya zo kowa ya tafi.
To sai ka ce dodo To ka duba ka gani, ya zo kowa ya watse, sai dai ce kai boss ya zo ba, to kai mu ba
tsoronsa gaba ɗaya. Wato shi in ya shigo su sai su fita.
Yawwa, to.
Shi in ya fita su kuma sai su shigo, sai kasance kenan ba jituwa, babu soyayya ma tsakani.
To ka gani wannan jituwa. To kaga irin wannan abubuwan da za mu koma mu dawo da zamantakewa irin ta da, yanda uba ya san inda ɗan shi yake, ya san inda yake, in ya dawo gida ma in bai ga ɗan nashi ba ya dinga tambaya kenan, ina wane, ina wane.
To yanzu comrade, muƙaddara cewa iyaye da yawa suna nan zaune a gaban akwatunan talabijin ɗinsu suna kallon mu. A mulmule kuma a dunkule, sannan a cure wata shawara da ya kamata a basu domin gyara wancan wato ainihin gibi da aka baro, wanda a baya shi ya yi tasiri ko shi ne jagaba kan gaba wajen gyarawa da kuma ɗora matasa akan tarbiyya mai kyau.
Wadda a yanzu barinsan shine wanda ya kawo baraka da kuma barna wanda take barazana ga rayuwar matasa ta yau, haka kuma take wato ainihin kawo matsala da kuma wato ainihin daƙile goban da za ta faru ga matasa.
To, a gaskiya shawarar da zan ba iyaye, saƙon da zan ba su shine iyaye ya kamata su ƙara jawo 'ya'yansu kusa da su. Sannan abu na biyu kuma, duk abin da yaransu ya taso yana da sha'awan yi, su taimaka mai kai, ba wai su hana shi ba, su ƙarfafa mai gwiwa ga wani abu, don ba su san me gobe za ta haifar ba. Saboda da yawa daga cikin mutane da suka ci gaba, za ka ga su wasu abubuwan sun fara ne tun suna yara. To saboda haka ya kamata iyaye su duba su gani, su san cewa fa waɗannan 'ya'yan nasu su ne su ma iyaye za su zama gobe. To saboda haka irin kuma abin da suka ba su, su ma shi za su Bayar.
bayar.
To saboda haka iyaye su lura kuma mu dawo da jawo 'ya'yanmu kusa, saboda ta hakan ne za mu san matsalolinsu, za mu fahimce su, su ma kuma su fahimce mu.
Masha Allah. To mai shari'a, kaji irin yanayin yadda Comrade ya kwararo. Muƙaddara cewa matasa suna nan su ma cincirin su da tarin su a gaban akwatunan talabijin suna kallon mu. Da waɗanda suka yi karatu, da waɗanda suke yin sana'a, da waɗanda suka haɗa biyu, karatu da sana'a, da waɗanda ma ba sa karatun, zaman banza suke, da waɗanda kuma a'a, ga sunan dai kawai a cikin gari yawon banza suke yi. Wace iriyar shawara za ka ba wa 'yan uwa matasa domin su dawo su nutsu, su san cewa su ne goben al'umma? Wata rana a yanzu yadda suke ganin iyayensu a matsayin iyaye, su ma za su wayi gari a matsayin iyaye. Wata rana su ne za su kira wasu su yi musu faɗa. Wace iriyar shawara da kuma wato ainihin kira, jan kunne da kuma jan hankali za ka yi wa matasa?
To, a taƙaice dai ni jan hankali da shawara da zan bayar wa matasa, na farko su zama masu tsoron Allah. Saboda duk abin da za ka yi shi, in dai baka jin tsoron Allah, to za ka yi abin da ba shi Allah yake so ba. Abu na biyu, mu zama masu haƙuri a rayuwa. Kar mu dinga duba yanayin rayuwar da wasu suke ciki ta jin daɗi ko ta wani abu makamancin haka. Rayuwa ce kowa da irin yadda Allah ya tsara mashi rayuwar shi.
Wato mutum ya dinga kallon na ƙasa da shi kenan.
Yauwa, ka dinga kallon waye yake ƙasa da kai, ba wai ka dinga duba waye yake sama da kai ba. Idan kana duba waye yake sama da kai kullum, to ba za ka taɓa yin abin da ya kamata ba. Ko in ce ba za ka haifi ɗa mai ido ba. Sannan mai haƙuri, mai karatu, saboda karatun ne shine sila ko kuma hanya da za ta kai mu zuwa ga cin nasara a rayuwarmu ta duniya da ta lahira. Karatun nan kuma in ma karatun boko ko karatun addini.
Wato a haɗa guda biyun kenan.
Haɗa guda biyu. Sannan kuma mu san da su waye za mu yi abokantaka. Saboda da su za su dinga ba mu shawara, a mika za mu bar kaza. So ina ga dai wannan shine insha Allah, in dai matasa suka yi haƙuri, suka ɗauki wayannan abubuwan, suka ji tsoron Allah, suka zama masu haƙuri, sannan kuma suka dinga neman su waye za su ba su shawara mai kyau. So ina ga insha Allah rayuwarsu za ta tafi rayuwa mai kyau, ba su da matsala insha Allah.
To mai shari'a Umar Mu'azu daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya, muna godiya sosai da lokaci da aka ba mu da kuma wato ainihin waɗannan kalamai masu daɗi, shawarwari da kuma jan hankali game da jan kunne da aka yi wa 'yan uwa matasa. Muna fata Allah ya mai da kai gida lafiya. Comrade Zangina ya Ukantsi daga jihar Kaduna tarayyar Najeriya, shi ma dai muna yi maka godiya ta musamman da lokaci da aka ba mu da kuma wato ainihin waɗannan kalamai masu daɗi da kuma shawarwari, jan kunne da jan hankali da aka yi wa 'yan uwa matasa. Da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, gashi mun kwararo, gashi kuma lokaci ya yi mana halinsa. Duka-duka a nan za mu ja labulan shirin. Kada dai ku manta mun tattauna ne yau akan matsaloli da matasa suke fama da su akan wato ainihin rashin aikin yi da kuma rashin neman ilimi, a inda bakin namu suka tattauna suka kuma kawo mana wato ainihin shawarwari masu mahimmanci. Da fatan 'yan uwa matasa sun ji kuma za su yi amfani da shi. Haka kuma kada ku manta kuna tare da tashar mu ta New Africa TV Hausa. Za kuma ku iya samun mu a wato ainihin Facebook da kuma Instagram. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye a YouTube a adireshin mu na New Africa TV Hausa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Mako mai zuwa muna nan ɗauke da wato ainihin batu na musamman inda za mu tattauna akan matsaloli da kuma illolin shaye-shaye ga 'yan uwa matasa da ma matasa mata. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Ni ne naku Abdulaziz Rabiu Jikan Liman da na jagoranci shirin nake muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, sai wani makon.